Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marabanmu a yau 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447. Tare da mu a wannan ɗaki na tunawa da babban malaminmu Jafar Sheikh Jafar Mahmud Adam, ɗakin taro da ke nan masallacin Gwallaga, ga mu da malaminmu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Umar Musa, Professor Abu Abdurrahim, Abu Abdurrahman, shi mana ana masa ɗaya, duka biyun akwai a don gabatar da wani salo kuma a wannan karan a cikin shekara 13 da aka yana wannan tafsiri na ware lokaci don ɗaliban ilimi da ganawa da su da ba su wani guzuri na musamman wanda ya fi shafansu. Duk shekara aka yi laccoci guda biyu, ɗaya wa maza, ɗaya wa mata. Amma da ce kowane abu kamata ya yi a dinga bunƙasa shi, sai aka bunƙasa a wannan shekarar ya zanto cewa aka ware lokaci don ɗaliban ilimi. Malam zai gabatar mana da wannan takarda da ya rubuta, kuma cibiyarsa ta yada ilimi da bincike da fassara ta Imam Bukhari suka sanya cikin tsarin abubuwan da suka wallafa. Mai yiwuwa mu ne za mu fara jin wannan takarda gaba da ta fito wa duniya baki ɗaya. Saboda haka ina taya ku murna a matsayin kun fara samun wani kaso gabanin kowa ya ji, domin a babin ilimi shi ɗalibi yana alfahari da irin wannan, yasa ake samun almusalsal bil awlawiyat ko wani abu makamancin haka ilimin hadisi. Ba buƙatar sai na ce komai a kan malam, saboda ko da kun san duk abin da ya kamata a sani, ga kuma lokaci ya ja. Bari mu miƙa wa malaminmu gaba ɗaya mu saurara, ba karantawa za a yi, malam shi zai ja baki ya fassara saboda lokaci zamto cewa an more shi da yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ya kashe. Kuma gwada shi kaga yanayi.
Assalamu alaikum.
Bari mu yi wani abu. Cire wannan. Sai a sa wannan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيو منا 19 ga watan Ramadan, yau Lahadi 19 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446 da 47, wanda kuma ya zo daidai da 8 ga watan uku miladiya ta 2026. A wannan ɗakin taro na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke nan cikin Gwallaga a jihar Bauchi, muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu damar haɗuwa a irin wannan lokaci domin mu tattauna abin da ya shafi ilimi, ya shafi addini, ya shafi rayuwarmu. Na yi farin cikin samun wannan dama ta haɗuwa da 'yan uwa du'at masu kira zuwa ga Allah, Malamai masu karantarwa, limamai masu huɗuba. Wannan haɗuwa ta sha bamban da irin haɗuwa da ake yi da sauran jama'a, saboda haɗuwa ne ta masu ruwa da tsaki, haɗuwa ne ta waɗanda su ma su ji su faɗa, su ɗauki saƙo su isar da shi. Saboda haka mutum ɗaya a wannan taro daidai yake da sama da mutum 1000, saboda saƙon da zai ɗauka ba zai tsaya iyakansa shi kaɗai ba. Haka wannan haɗuwa ce ta musamman. So haka wannan jama'a da suke nan, na ɗauka cewa dubunnan jama'a ne a nan gabana, kuma wata dama ce mai tsada ƙwarai da gaske. Ina yi wa Allah godiya, ina kuma ƙarawa. Wannan takarda da take gabanmu, wadda take da taken As-Sunanul Ilahiyya mafhumuha wa khasa'isuha. A takardar, kamar yadda za ku gani a shafin ƙarshe, ba shafin littafan nazari ba, ba muraji ba, bayan khatama, za ku ga cewa an rubuta ta ne a Jumadal Ula shekara ta 1441, wanda ya daidai da watan Januwari shekara ta 2020. Saboda haka kimanin shekara 6 da wannan rubutu. Kuma asalin rubutun na gabatar da shi a wani taro na mu malamai da muka yi na Afirka a nan Kano a wannan shekarar. Malamai daga Senegal, daga Mali, daga Burkina Faso, daga Niger, sauran ƙasashe dai daban-daban namu na Afirka. A nan na gabatar da wannan takarda. Sau haka ba mu taɓa gabatar da ita ga 'yan uwa 'yan Najeriya ba, kamar yadda Malam Ibrahim Disina ya faɗa, sai a wannan karan. Naga cewa yana da amfani mu yi tarayya da juna wajen jin abin da wannan takarda ta ƙunsa, musamman ma idan muka lura da yanayin da al'umma take ciki a yanzu. Rayuwarmu gaba ɗaya wannan as-sunan al-ilahiyya su suke gudanar da ita. Wannan sunan ilahiyya su suke gudanar da rayuwarmu gaba ɗaya. Idan muka duba za mu ga da yawa daga cikin masu da'awa da masu karantarwa wani lokaci sukan manta da wannan ɓangare mai matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi, shine ɓangaren sunan ilahiya. Wani lokaci sai ka ga mai da'awa ko mai wa'azi bisa rashin sani, ba wai ganganci ba, bisa rashin sani yana yi wa abubuwa tafsiri, fassara irin ta 'yan gurguzu, at-tafsirul maddi, fassara irin ta 'yan gurguzu, 'yan duniya, maimakon ya yi amfani da abin da Alkur'ani da Sunna suka zo da shi wajen fassara yanayi da al'umma za ta samu kanta a ciki. Duk wani abu da ka sani yana gudana a rayuwarmu ta yau, to Ubangiji Subhanahu wata'ala ya riga ya shirya dokokin da suke tafiyar da abin. Kowane abu yana da asbab, yana da nata'ij. Akwai asbab waɗanda idan sun faru to za su bayar da wasu nata'ij ne. To haka rayuwar ɗan adam take tafiya. To amma za ka samu da dama daga cikinmu waɗanda watakila ba su tsaya sun zurfafa tunani da karatu ba, suna yi wa abubuwa fassara irin fassara 'yan gurguzu. Komai sai alaƙanta shi da rayuwar duniya tsantsa, a manta da rayuwar ta addini. Mu waɗanda muke kira zuwa ga addini, musamman ma malamanmu na sunna, su ya fi kamata a ce sun san abin da ya kamata su fassara wa mutane abubuwan da suke faruwa, ba su fassara ta 'yan duniya ba. Shi ɗan duniya kullum abin da yake rubawa abubuwa na kurkusa da shi da yake gani, yake taɓawa, yake mu'amala da su yau da gobe, ita ce almadda. Ita kawai ya yi imani, kamar ɗan gurguzu da yake cewa la ilaha illa madda. Wannan almadda ita ce abin bauta a gurinsa. Ita ya gani, ita ya taɓa, ita ya ji, ita take kusa da shi. Saboda haka komai ya tashi sai ya fassara shi da wannan.
Abubuwan da suke faruwa misali a ƙasanmu a yau da kuma duniya ma gaba ɗaya, za mu ga abubuwan da suke faruwa na kashe-kashe da zubar da jini da taɓarɓarewar tsaro da waye da waye da muke ta fama da su. Wanda yake fassara ta ɗan duniya kawai shi abin da yake dubawa, ko ya ce saboda lalacewar 'yan siyasa, ko ya ce saboda tattalin arzikinmu ya lalace, ko ya ce saboda matasa ba a samar musu aikin yi ba. Wannan tafsir ne maddi, ba shi ne tafsir na musulunci ba. Laisa huwa tafsir al-islami, haza tafsirun maddi. Ana ganin cewa idan aka samu mutane aiki shikenan matsalar mu ta kau, ba za mu ƙara samun shiga wata matsala ba. Ko muka samu shugabanni wanda ba sa sata shikenan matsalar mu ta kau, ba mu da wata matsala kuma. Wanda kuma kai mai addini ba haka ya kamata ka fassara abubuwa ba. Ka ce tattalin arzikinmu in yayi kyau shikenan a yi empowering ɗin yara, a samar musu aikin yi, a mata a samar musu hanyar samun kuɗi. Saboda haka ta haka ne za mu warware matsalolinmu na society, matsalolinmu na lalacewar tarbiyya. Wannan ba shi ne abin da shi mai ilimi na addini ya kamata ya karkata zuwa gare shi ba. Wannan tafsir ne maddi. Mu waɗanda ke musulmi muna da abin da ake kira as-sunanul ilahiyya, sunnoni na Allah wanda su ne suke hukunta rayuwa gaba ɗaya. To saboda haka ya zama na wajibi ne mu tunatar da kanmu wannan abin da yana nan a rubuce a Alƙur'ani, a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a maganganun malamai. To amma wani lokaci in ba a sa an nutsu ba, ba za a kai ga fahimtar haka ba. Amma haka nutsu za a ga cewa abin haka yake. To ina ga ɗan lokacin da muke da shi a yau za mu fara karanta wannan takarda. In ya so, in Allah ya sa mun kammala, wanda ina san zai wahala mu kammala a wannan zama, in mun kammala shi kenan. In ba mu kammala ba, to in kuna da lokaci sai mu sa wata lahadin sai mu zo mu ƙarasa, in kuna da lokaci. Amma kamar yadda za ku gani, abu na farko al-madkhal. Al-madkhal kamar ita ce muƙaddima ta ita wannan takarda, wadda take baka surar takarda a dunkule. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai nake cewa fa inna mimma la yartabu fihi mu'min. Ba za mu tsaya mu bi saboda duka na san ƴan uwa ne talabatul ilm, ba za mu ce za mu bi kalma kalma muna fassara ba ma, amma za mu kalli abin a dunkule saboda mu samu mu yi karatun da yawa. Fa inna mimma la yartabu fihi mu'minun anna ma fil alami kullihi min nabatin wa jamadin wa hayawanin wa insanin wa ajramin samawiyya wa ardiyya wa ma yaqa'u min hawadith kawniyya ka nuzulil matar wa hububir riyah wa infijaril barakin وتعاقب الليل والنهار وما يحصل للإنسان في خلقه وتكوينه من بطن أمه وما يحدث له وللأمة من شقاء وسعادة ورفعة وسقوط وصعود وانحطاط وقوة وضعف ونصر وهزيمة وغير ذلك من الأحوال التي تحل بالأفراد والمجتمعات، كل ذلك لا يقع عن طريق الصدفة، وإنما يقع وفق قانون إلهي عام دقيق ثابت. Na jin wannan hakika ce da dukkanmu mun yarda da ita, cewa da wani abu da muke gani yana faruwa a duniya da wasu abubuwa da muke amfani da su a duniya, tsirrai ne, abubuwan da suka shafi dabbobi ne, ɗan adam da sauran abubuwa na halitta a sama da ƙasa, da abubuwa da suke faruwa yau da gobe a rayuwarmu ta duniya, kamar saukar da ruwa, kaɗawar iska, fashewar abin nan aman wuta na duwar watsu, da zazzagayawar dare da rana, da sauran abubuwan da suke faruwa ga ɗan adam tun daga halittarsa a cikin mahaifiyarsa da abin da yake samun al'umma.
Na shaƙa ko sa'ada, jin daɗi ko kuma shiga cikin mawuyacin hali, ko ɗaukaka ko faɗuwa, ko kuma su'udun wanhitat, wani lokaci su yi suna a tarihi, wani lokaci kuma tarihinsu ya yi ƙasa, ko su yi ƙarfi ko su yi rauni, ko su yi nasara ko su yi rashin nasara, da sauran abubuwan da suke samun mutane ɗaiɗaiku ko su samu al'umma. Duk waɗannan abubuwa mun yi imanin cewa ba haka kawai kwatsam suke faruwa ba. Dole akwai wani ƙa'ida ta Ubangiji da wata doka ta Ubangiji da yake gudanar da wannan. Wani a dunkule ishara ce zuwa ga as-sunan ilahiyya. Za mu gani cewa as-sunan ilahiyya iri biyu ne, akwai alkauniya, akwai kuma al'insaniya ko albashariya. To amma duka a dunkule waɗannan sun ƙunshi duka abinda ake kira sunan ilahiyya. Allah subhanahu wataala bai bar wani abu ba da bai saka shi a cikin tsari ba. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard, min as-sama'i ila al-ard. Haka Allah yake tsara abubuwa daga sama har zuwa ƙasa. Komai yana tafiya ne cikin tsari. To wannan ita ce sunna ilahiyya. Wa hadha an-nizam alladhi yajri alayhi al-alam bi asrihi huwa al-musamma as-sunan al-ilahiyya aw as-sunan ar-rabbaniyya. Kaga dama ka jingina ta zuwa ga al-ilah, shine abun bauta na gaskiya. In ka dama ka jingina ta zuwa ga ar-rabb, shine rabbul alamin. Ko ka ce as-sunan al-ilahiyya ko ka ce as-sunan ar-rabbaniyya, duk abu ɗaya yake nunawa. ولقد أشار العلماء قديما إلى هذه السنن في خطاباتهم وتوجيهاتهم دون أن يؤصلوا فنا قائم الذات بأصوله وفروعه، لأن فهمها غير بعيد عن أذهانهم، ومراعاتها جارية في تصرفاتهم، كما لم يضعوا كتبا في فنون الفقه وأصوله أو اللغة أو أصولها وهلم جرا، لعدم حاجتهم إلى ذلك. لكن اليوم الحاجة إلى بيانها قائمة، وضرورة تبيينها ماسة لبعد مجموع الأمة. لبعد مجموع الأمة عن معين الوحي وغفلتها عن هداية الأنبياء. A da can malamai bas abin nan, malamai a cikin maganganunsu sun yi ta ishara zuwa ga sunan ilahiyya a littattafansu da maganganunsu, amma ba su samar da wani fanni wanda sunan shi kenan fanni na sanin as-sunan ilahiyya ba. Babu wasu rubuce-rubuce da aka yi akan wannan a da can zamanin da, ba a samu wasu rubuce-rubuce sunansu as-sunan ilahiyya ba. A samu wani fanni da yake tsaye da kafafuwansa ba da za a sa masa usul da furu, duk ba a samu wannan ba. Amma kuma abin bai fita daga kwakwalwarsu ba, suna tunanin abin, suna lura da abin, kuma suna sanya shi a cikin maganganunsu, kamar yadda za mu gani a cikin paper mun yi ta quotation daga wasu malamai waɗanda suka yi ta ishara zuwa ga wannan as-sunan na Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda muka sani, fannoni na ilimi irin su fiqhu, su usul, suwa da sauransu, da littattafan lugha, nahwu, sarfu da sauransu, a da can zamanin sahabbai, tabi'ai, duk ai babu wasu littafai da aka ware da waɗannan fannoni. Amma daga baya an zo an fitar da kowane fanni, an masa littafinsa, ya zama yana cin gashin kansa. To haka ita ma wannan as-sunan ilahiyya, kasancewar a yanzu akwai buƙatar a samar da wato nazari na musamman a kanta, to sai zanto an yi rubuce-rubuce da yawa a kanta, kamar yadda za mu gani a ƙarshen wannan bahasi na kawo littattafan da ne amfani da su. Za a ga littattafai da yawa wanda za mu ishara zuwa ga wasu, musamman ma muhimman a cikinsu da zan nuna, za a gaya wa 'yan uwa, in wanda yake so je faɗaɗa nazarinsa a kai zai iya koma waɗannan littattafan. Fa yajibu ala al-umma fi majmu'iha an yakuna fiha qaumun yubayyinuna laha sunan Allah fi khalqihi. Wannan maganar Rashid Rida ce a cikin tafsirinsa Al-Manar. Za ku ga na sanya ta a cikin baka biyu. Fa yajibu ala al-ummati fi majmu'iha an yakuna fiha qaumun yubayyinuna laha sunan Allah fi khalqihi, kama fa'alu fi ghairi hadha al-ilm min al-ulum wal funun allati arshada ilayha al-Qur'an bil ijmal, وقد بينها العلماء بالتفصيل عملا بإرشاده، كالتوحيد والأصول والفقه. والعلم بسنن الله تعالى من أهم العلوم وأنفعها، والقرآن سجل عليه في مواضع كثيرة. Wannan Tana ƙarfafa maganar da na yi ta farko cewa wannan ilimin duk da baya da wasu rubuce-rubuce a da can da aka yi na musamman a kansa, to amma akwai buƙatar haka, akwai buƙatar al'umma a samu wasu daga cikin al'umma waɗanda za su tsaya wajen su ga sun fitarwa da al'umma waɗannan sunanul ilahiyya ɗin da ƙa'idojin da suke tafiya a kansu, su sanar da su kamar yadda suka sanar da sauran ulum kamar tauhidi da fiqh da sauransu. Wa hadhihi ad-dirasatu fi tariqiha ila bayan juz'in min as-sunan al-ilahiyya. Wannan nazari zai magana ne akan wani ɓangare na sunan ilahiyya, wa huwa ma yata'allaqu bi ta'rifiha. Akwai ba'un a nan a gyara. Wa huwa ma yata'allaqu bi ta'rifiha wa aqsamiha wa khasa'isiha, abinda yake da alaƙa da ta'rifin ita sunanul ilahiyya din da kashe-kashenta da kuma khasa'is ɗinta. Fi suratin tubayyinu hikmatallahi ta'ala fi ahkamihi wa aqdarihi, ta yadda zaka gane hikimar Allah a cikin abubuwan da yake hukuntawa da abubuwan da yake na kaddara. Za ka gane hikimar Allah a cikin shari'arsa, ka gane hikimar Allah a cikin kaddararsa. To wannan shine madkhal na ita wannan takarda, kuma na san yanzu an fahimci inda takardar ta sa gaba. Abu na farko a cikin wannan takarda shine at-ta'rifu sunan ilahiyya. Menene as-sunan ilahiyya? Sunna dai a lugha kamar yadda aka sani, Ibnu Faris a cikin littafin sa Maqayisul Lugha yana cewa as-sin wan nunu aslun wahidun muttarid wa huwa jarayanu shay'i wa ittiraduhu fi suhula. Ce da sin da nun da abin sin da nun da abin as-sin wan nun, kalmar sin abin harafin sin da nun asali ne guda, kuma asalin yana tafiya akan wani abubuwan da yake tafiya a bai ɗaya, a bai ɗaya baya canzawa. Shine jarayanu shay'i wa ittiraduhu fi suhula, abu ya gudana tafiya ba kakkautawa cikin sauƙi. Wannan shine asalin kalmar as-sunna, abin da take nuna asalin kalmar as-sunna din. Da sin da nun din suka zo, to sai ka samu wannan ma'anar ta fito a ciki. Dan daman shi kitabin littafin Maqayisul Lugha yana ɗaukan kalma ne sai ya faɗa abin da take, wato tushen da take kewayawa a kansa, jigon da take gino a kansa. Shine aikin littafin Maqayisul Lugha. Galibi malamai sukan koma a wajen su kafin su yi ta'arifin abu, to kalmar da za su yi ta'arifin ta menene shi Ibn Faris ya faɗa game da cewa wannan kalma duk inda ta zo sai wannan ma'anar ta fito. Shine aikin shi wannan littafi na Maqayisul Lugha, Mu'jam Maqayisul Lugha na Ibn Faris. Yana da amfani ga ɗalibin ilimi a ce kowane ɗalibi akwai shi a maktabarsa, zai yi bahasi, to farko abin da zai bincike a kansa, zai ta'arifinsa, to ya koma ya duba ya ga asalin kalmar kan me take kai kawo, menene jigon ma'anar kalmar. Daga cikin abin da aka ɗauko daga kalmar, daga wannan asalin, akwai as-sunna. As-sunna ce, sunna ita ce as-sira, sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siratu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna halayya da ɗabi'u. Ka wannan waƙa na al-Hudhali: fala tajza min sunnatin anta sirtaha fa awwalu rajin sunnatan man yasiruha. Ba ka damu da wani hali da kai ka fara katsire shi ba, kai ka fara yin nuna shi. Dan kowa ya kawo wani abu, to ya fara yarda da abin da ya kawo shi kafin ya ce wani yarda da abin. Shine ya kamata ya yarda da abin da shi ya kirkiro. Shine ma'ana fa awwalu radin sunnatan man yasiru. Kaga ya hada kalmar da sunna da sira saboda abu ne guda ɗaya. Wa inna ma summiyat bidhalika li'annaha tajri jaryan. Wa min dhalika qawluhum imdi ala sananika wa sunanika, ko a ce sananika ko a ce sunanika, duk ma'ana ɗaya. Ai ala wajhika, sa gabanka ka tafi inda ka sa gaba, shine imdi ala sananika ko a ce ala sunanika. Wa ja'at ar-rihu sana'ina idza ja'at ala tariqatin wahida, yayin da iska ta kado da yanayi guda ɗaya akan ce ja'at ar-rihu sana'ina, ay hala kauniha sana'in, hala kauniha ala tariqatin wahida. Wa yaqulu sahib Ibn Abbad, sahib Ibn Abbad shine mai littafin Al-Muhit fi al-Lugha, a cikin littafin sai yake cewa was-sananu al-madhhab wat-tariq, as-sanan al-madhhab wat-tariq, wa kadhalika as-sunan ko as-sanan al-qasd alladhi turiduhu, inda ka sa gaba, shi ma ana kiransa as-sanan. As-sanan awwalul qawm wa sananul gharati awailuha, wastannat at-turuq wadahat wa bana sananuha Wa tanaha an sanan at-tariqi wa sunanihi. Duk wannan a harshen Larabci ana amfani da kalmar sunna, duk dai za ka ga cewa tana nuna hanya, tana nuna tafiya, tana nuna bin wata hanya guda ɗaya. Wa sunna al'ada, haka nan al'ada, abin da mutum ya saba da shi ana kiransa sunna, saboda wani abu ne da yake ta gudana akan wani yanayi iri ɗaya. Amma mafhumu sunan ilahiyya fa inda mulahazati ma'ani sunna min haythu al-lugha yattadihu ba'da wasfiha bil ilahiyya annaha 'adatu Allah wa tariqatuhu al-wadihatu al-jariyatu fi khalqihi allati qama 'alayha nizamu al-kawni wa hayatu al-insani fi ad-dunya wal akhirah. Wannan shine ta'rifin as-sunan al-ilahiyya. In muna so mu yi ta'rifin sa, za mu duba ma'anarta ta fuskar luga. To idan muka ƙara kalmar al-ilahiyya ya zama as-sunanul ilahiyya, to ya za mu yi ta'rifin ta? Shine mu ce as-sunanul ilahiyya tana nufin adatullahi ta'ala wa tariqatuhu al-wadiha al-jariya fi khalqihi allati qama 'alayha nizamul kauni wa qama 'alayha hayatul insani fi dunya wal akhirah. Wannan shine ma'anar as-sunan al-ilahiyya. Kaga duka wani abu na rayuwar ɗan adam da kuma abin da ya shafi abin da Allah yake gudanar da halittarsa a kai, duk ya shiga ƙarƙashin wannan sunan ilahiyya. To sunan ilahiyya kamar muka ce ta kasu kashi biyu, shine za mu yi magana akan rabe-rabenta gida biyu. Taqsimus sunan ilahiyya, tanqasimus sunan ilahiyya ila qismai: as-sunan ilahiyyah fil kawn da kuma as-sunan ilahiyyah fil bashar. As-sunan ilahiyyah fil kawn, al-kawn shine duniyar da muke rayuwa a cikinta, da halittar da Allah yi, halittar da ya ta ɗan adam, ta dabbobi, ta tsirrai, halittar da ya ta sama, ta ƙasa, ta rana da wata. Wannan su ne alkaun. Ce alkaun duk wani alka'in, duk wani alka'in, sawa'un ka'in bashari, ka'in hayawa, ka'in duk wani abu da Allah ya halitta shine alkaun. To akwai sunnar Allah ta yadda yake gudanar da waɗannan alkaun ɗin, ta yadda yake gudanar da sama da ƙasa da rana da wata da taurari da fitowar tsiro da abin da ya shafi halittar ɗan adam, samar da shi daga babu da kashe shi da sauransu. Wannan duka ana kiransu sunan, sunanul ilahiyya, sunanullahi fil kaun ko sunanul ilahiyya fil kaun. Sannan akwai as-sunanul ilahiyya fil bashar. Fil bashar wanda ya shafi hukunce-hukuncen Allah, hukunce-hukuncen Allah da ya shirya wa ɗan adam, da abubuwan da ya nemi ɗan adam ya yi, da abubuwan da ya nemi ɗan adam kada ya yi, yadda ya kamata ya yi zamantakewa. Allah ya tsara masa ga yadda zai zamantakewa. To kuma duk abin nan da Allah ya tsara wa ɗan adam da zai gudanar da rayuwarsa a kai, na yi kaza bar kaza, wannan sunna ce ta Allah, kuma akwai nata'ij, akwai sakamako. In yayi abin da yake Allah yake so, to akwai sakamakon da ya ce zai masa. In kuma yayi ba yadda yake so ba, akwai sakamakon da zai masa. To kaga wannan ita sunna ce da ta sha bamban da sunnar halittar sama da ƙasa da sauransu. Wannan ita ce sunna da ta shafi yadda Allah ya tsara wa ɗan adam ya rayu. An fahimta? Akwai bambanci tsakanin halittar ɗan adam ɗin shi karan kansa, wannan sunna ce kauniya, halittarsa ba ya da zaɓi a yadda za a halicce shi, ba ya da zaɓi zai zo baƙi ne ko zai zo fari, zai zama dogo, zai zama gajere, zai zama ɗan Afirka, zai zama Balarabe, zai zama Bature. Duk ɗan adam bai da zaɓi a nan, sai yadda ya samu kansa kawai. Wannan sunna ce kauniya, sunna ce kauniya. Duk abin da ɗan adam bai da zaɓi a cikinsa to yana cikin sunanul kauniya. Amma abin da Allah ya ba wa ɗan adam zaɓi na yayi ko kai yayi, to kaga a nan dokokinsa ne da ya shimfiɗa wa ɗan adam tun daga lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya saukar da shi a bayan ƙasa, ya saukar da waɗannan dokokin tare da shi. To wannan sunna ce ta Allah fil bashar, tana da nata'ij ɗinta. Idan yayi abin da Allah yake so ya ji daɗi, in yayi abin da Allah baya so ya sha wahala. Na hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa. Saboda haka akwai natija ta kabi ko ka ƙibi. To wannan ita ce sunnar Allah al-ilahiyya, sunan ilahiyya fil bashar, lakin sunan ilahiyya al-ijtima'iyya. To mu ɗauki ta farko, amma sunan ilahiyya al-kauniyya fa huwa al-qanun al-qahri alladhi takhda'u lahu jami'u al-kainat al-hayya fi wujudiha al-maddi wa jami'u al-hawadith al-madiyya, wa yakhda'u lahu al-insanu fi wujudihi al-maddi مما يطرأ عليه من نموه وحركة أعضائه ومرضه وهرمه وتعاطيه ما هو من أسباب بقائه وسلامته Ta'atihi ma huwa min asbab baqa'ihi wa salamatihi, kamar abinci, kamar magani. Allah ya sa ɗan adam ba zai rayu ba sai da abin da zai ci, sai da abin da zai sha. Ba zai iya rayuwa ba ba ci ba sha, ba iskar da zai shaƙa, sai da inda inuwar da zai zauna, da sauran abubuwan da su ne za su kiyaye masa rayuwarsa da zamansa lafiya a duniya, a rayuwarsa ta ɗan adam. Wa hadha la yakhtalifu fi wujudihi ahlu al-ilmi bi hadhihi al-umur al-maddiyya, ولا يختلفون في خضوعه للقانون القهري لا يخرج عنه بهل. القانون القهري shine wanda baka da zaɓi, shine alqahari ɗin, ko ka ki ko ka so haka dokar take ta Allah. Yadda Allah subhanahu wataala ya tsara zubinka da hannaye biyu da kafafuwa biyu da idanuwa da kunnuwa da kai, ya maka zuciya, ya maka sauran kayan ciki da sauransu. Ba ka da zaɓi ka ce za ka rayu, kai ka zaɓi ka rayu, amma ba ka buƙatar waɗannan abubuwan, ba ka da wannan zaɓin. In kuma za ka rasa waɗannan abubuwan, to sai ka ji rayuwar taka ba za ta tafi daidai ba. To wannan shine alƙanunul qahri. Duka halittu suna tafiya akan wannan alƙanunul qahri. Saboda haka za ka ga cewa sama da ƙasa da hudowar rana da faɗuwarta da sauransu, duk wannan suna tafiya ne akan abin da Allah subhanahu wataala ya ce su tafi a kansa. Qala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i. Saboda haka ba su da zaɓi, ba su da zaɓi a nan, da mutum da ɗan adam da dabbobi da sauransu, dukansu suna tafiya ne a bisa tsarin farko da Allah subhanahu wataala ya so tafiyar da su a kai. To wannan ita ce al-sunan al-ilahiyya al-kauniyya, as-sunan al-ilahiyya al-kauniyya. Saboda haka ita kanun ɗinta kanunin ne ƙahari, kanunin ne ƙahari. Baka da zaɓi game da rashin lafiya da warkewa. Ɗan adam ba shi yake zaɓa wa kansa ya rashin lafiya ba, ba kuma shi ne zai iya samar wa kansa waraka ba, sai sanda Allah subhanahu wata'ala ya samar masa. To kai wannan ba ta yi min kabe kabe ba, ta ɗan baya kaɗan yauwa, ko ita ma ka kanun ɗin ce sai ya zama ƙari ɗin ita ma to. وقد عبر عنها الأستاذ محمد رشيد رضا بالنواميس الطبيعية. رشيد رضا أتكين تفسير سا يا كراتة النواميس. النواميس سنة القوانين. كلمة ناموس yana nufin قانون, yana nufin dokoki. Ce annamus shine alqanun. At-tabi'iyya wacce shafi ɗabi'a, ta shafi nature, abin da yake kewaye da mu na halittu. Faqala wa amma an-nawamis at-tabi'iyya, a nan yana nufin alqanun, abin as-sunan al-ilahiyya al-kauniyya. Fal muradu min an-namus الطريقة الثابتة المضطردة التي يحكم الله بها الكون. الطريقة الثابتة المضطردة هيا ce wacce ke tabbatacciya, kuma al-muttarida wacce ke tafiya a haka ba kakkautawa, take tafiya ba kakkautawa. Allati yahkumu Allahu biha al-kaun, wanda ita Allah yake hukunta duniya gaba ɗaya. To alqur'ani cike yake da bayanin wannan sunnar kauniya din. Qur'ani cike yake daga ciki ga ayoyi nan, kamar inda Allah ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjun al qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al laylu sabiqu an nahar wa kullun fi falakin yasbahun wa laqad khalaqna al insana. Kaga wannan abin da ya shafi halittar sama da taurari da sauransu, haka suke tafiya akan wannan tsarin da Allah ya riga ya dora su akai. Halittar ɗan adam, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma ja'alna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kaga wannan kanun ne na Allah wanda ya shafi halittar ɗan adam. Ɗan adam bai da zabi a nan, haka Allah yake so, haka Allah kuma ya gudanar da halittarsa. An fahimci wannan? ومن الواضح أن خلق الإنسان وأطوار التي يمر بها في بطن أمه كله يخضع لقانون عام ثابت. Abin sananne, abin da ya shafi halittar ɗan adam da irin zango-zango da yake wucewa, yake bi ta kansu a cikin mahaifiyarsa, wata doka ce da ta gama kowa da kowa, kuma ɗan adam bai da zaɓi a kanta, haka take.
Wa mimma yanbaghi an yunabbaha alayhi anna al-insan la yastati'u an yughayyira shay'an min hadha al-qanun bi mahdhi iradati wa mashi'ati. Dan adam bai da iko ya shiga cikin wannan dokar ta Allah ya ce zai canza ta. Duk canje-canje da ake yi na dokoki a duniya, ka taɓa ji za su canza dokar yadda ake halittar ɗan adam, a ce an bi wani tsarin da ba shine Allah subhanahu wataala ya sanya ba? Ba zai yiwu ba. Bal la dakhala li iradati wa mashi'ati fi hadha kulli. Bai da ma mashi'a a nan, ce shi ga yadda yake son kansa, da haka ga yadda yake son Allah ya yi shi. Bai da wannan iradar, bai da wannan mashi'ar. Wa inna ma yastati'u faqat, abin da dan adam zai iya yi kawai shine an yuwassi'a ma'rifatahu bi tafasilihi wa juz'iyatihi al-kathirati jiddan. Abinda dan adam zai iya yi kawai shine ya ƙara faɗaɗa iliminsa akan abin da ya shafi sunanullahi al-kauniyya, wanda shine abin da turawa suka yi, shine suka faɗaɗa iliminsu akan abin da ya shafi halittar ɗan adam ɗin, ta yaya ake samar da kaza, kaza yake kwanciya a ciki, ya yake shi wata na kaza, ya yake kasancewa, ya waɗannan abubuwan, halittar sama, halittar ƙasa, su shiga su yi bincike su gano wasu abubuwa da za su ga za su shiga cikin abin da ɗan adam zai iya amfana da su, amma ba za su iya canza abin ba. To abin da ɗan adam yake da iko shine tausi'ati ma'rifatihi bi hadhihi alqawanin, ya faɗaɗa iliminsa, ya faɗaɗa iliminsa bima a'tahu Allah min adawati al-ma'rifa bi hadha al-qanun. Allah ya bashi hanyoyin da zai samu wannan ilimin, kamar yadda ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Wannan su ne adawat din, as-sam'a wal absar wal af'ida. Allah ya baku hanyoyi wanda da su ne za ku iya samu ilimi, ta hanyar su ne za ku iya samun ilimi. To da wannan kuma za ku iya faɗaɗa iliminku akan abin da ya shafi alqawanu al-sunan al-ilahiyya al-kauniyya. Wal aslu fi ma'rifati hadha al-qanun, tushen sanin wannan dokoki na Ubangiji da ya shimfiɗa rayuwar ɗan adam ko ya shimfiɗa rayuwar duniya akai, tushen shine an-nazar wa ta'ammul wal mushahada wal istiqra' wat tajarub. Mutum ya tsaya a yi nazari, a tsaya a yi tunani, a je abu abubuwa a gansu yadda suke gudana, a yi bincike na cewa na bin ƙwaƙwafi, a yi gwaje-gwaje. Duk ba ta haka ne ake samun ana faɗaɗa shi wannan ilimi da ya shafi as-sunanul ilahiyyal kauniyya, gwaje-gwaje da bincike da sauransu. Wanda ya fi kowa bincike da lalibe da abin da shi zai fi kowa sani akan wannan. Wanda ya bi hanyoyin da zai bi ya sani, shi zai fi kowa sani. Kama qala ta'ala: qul inzuru madha fi samawati wal ard. Qul inzuru, ku je ku yi nazari, me a sama, me a ƙasa. Wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Aw lam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa ma khalaqa Allahu min shay. Kaga Allah kiraye ga dan adam ya je ya nazari, ta hanyar nazari da bincike da lalibe da gwaje-gwaje, ta hanyar ne zai faɗaɗa iliminsa da wannan dokoki da Allah ya shimfiɗa duniya a kai. Wa hadhihi al-ma'rifa, wannan ilimin na sanin abin da dokokin Allah suke gudanar da duniya gaba ɗaya, mutahatun lil jami', ba na wane da wane ba ne, kowa da kowa. Al-muslimu wal kafiru kullun ya'khudhu minha biqadri ma badala min asbab al-ilmi wal ma'rifa. Da musulmi da kafiri a nan babu bambanci, kowa gwargwadon irin yadda ya iya bakin ƙoƙarinsa ya bi hanyoyin da zai samu ilimin, to gwargwadon abin da zai samu kenan. Ba a ce musulmi zai fi kowa samun ilimin abin da ya shafi halittar sama da ƙasa da abubuwan da Allah ya zuba a cikin a duniya ba, ba ce sai musulmi ba, kowa da kowa. Allah cewa a je a duba, to duk wanda ya fi dubawa, ya fi lalibe, ya fi bincike a kai, ya fi gwaje-gwaje, to sai shi zai fi kowa samun ilimin wannan. Kullun ya akhudhu minha biqadri ma badala min asbab al-ilmi wal ma'rifa, wala yatawaqqafu al-ilmu biha 'ala al-iman was salah wat taqwa. Ba sai kana da imani, kana da tsoron Allah sannan zaka samu wannan ilimin ba. Baya buƙatar imani da taqwa da waye. Shi ilimin kawai wanda yafi ƙoƙari, wanda yafi samun sa kenan. Bal aktharu an-nasi jiddiyatan wa nashatan fi an-nazar wal bahth aktharuhum wuqufan ala hadha al-qanun bijawanibihi wa juz'iyatihi. Wa idraku hadhihi as-sunnah al-kawniyya al-ilahiyya inma yatimmu bil fitra. Bil fitra akan riski wannan cewa haka Allah ya aje abin. Baya buƙatar sai wani ya zo ya maka wa'azi ko sai kai ma wani wa'azi zai fahimci cewa ga yadda ake haihuwar ɗan adam, ana haihuwar ɗan adam a cikin wani. Baya buƙatar, da fitra an san yadda rana take huduwa da yadda take faɗuwa. Wannan duka baya buƙatar sai an yi wa mutum wa'azi. Bi fitratihi yasilu ila hadhihi al-ma'rifa wala yahtaju ila iman.
ولهذا حتى الكفار يدركونها بفطرهم. Shi yasa in aka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, suke cewa Allah. Waye halicci sama da ƙasa, waye halicce ku, suke cewa Allah. Ba wa'azi aka zo aka yi musu ba, amma da fitrar su da Allah ya yi ta a haka sun fahimci cewa waɗannan abubuwa Allah subhanahu wataala shi ya zuba su a haka. Wa yudrikuna ittiradaha ala an-nahwi al-mu'tad, sun san haka haka take, rana ta fito daga yamma, daga gabas ta faɗa yamma, ta fito daga mahudarta ta faɗa mafaɗarta, haka tunda aka yi duniya haka take ta gudana. Wannan baya buƙatar sai mutum ya imani ne zai gane haka, baya buƙatar sai mutum ya imani ne zai gane cewa haɗuwar namiji da mace tana ake samun ɗa. Baya buƙatar sai da imani zai fahimci wannan. Baya buƙatar cewa in yana jin yunwa sai an yi masa wa'azi ya fahimci cewa ana cin abinci ne a kashe yunwa, sai da wa'azi zai gane wannan. Wannan bai fit, kowa ya san haka haka abin yake. Fa ya'khuduna bi asbabiha al-maddiyya lil-wusul ila aghradihim wa hajatihim ad-dunyawiyya. Saboda haka ashe tunda abu ne wanda yake kusa da dan adam, kaga dan adam yana da damar yayi bincike akan waɗannan abubuwa dan ya ƙara faɗaɗa tunaninsa ya kuma ƙara gano wasu abubuwa da yake buƙata ya amfana da su. Shine wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. To wannan ita ce as-sunanul ilahiyya fil kawn, sunanul ilahiyya al-kawniyya. To sai ɗaya kashin shine sunanul ilahiyya fil bashar, wa yusammiha ba'dhum as-sunanul ilahiyya al-ijtima'iyya. Ana kiranta sunan ilahiyya fil bashar ko kace al-ijtima'iyya. Fa huwa al-qanun al-qadari ash-shar'i alladhi yata'allaqu bi khudu'i al-bashar lahu باعتبارهم أفرادا وجماعات وأمما، فهم خاضعون له بحسب تصرفاتهم وأفعالهم وسلوكهم في الحياة، وما يكونون عليه من أحوال، وما يترتب على ذلك من نتائج كالرفاهية أو الضيق في العيش والسعادة والشقاء والعز والذل والرقى والتأخر والقوة والضعف ونحو ذلك من الأمور الاجتماعية في الدنيا، وما يصيبهم في الآخرة من عذاب أو نعيم. وأن السنن الإلهية في البشر تتي السنة قانون الله القدري الشرعي. القدري saboda komai yana tafiya ne cikin kaddara, babu wani abu da yake fita da kaddara a aikin Allah, komai muqaddari ne. Na kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Saboda haka babu wani abu da yake fita daga cikin kaddara ta Ubangiji. Saboda haka koda sunan ilahiyya al-bashariyya din ita ma ƙarƙashin kaddarar Allah take gudana, amma kuma tana da alaka da shari'a. Muka ce tana da alaka da shari'a, tana da alaka da al'amr wan nahi. Abu kaza Allah ya umarni da shi, abu kaza ya hana. A ce ayi imani a guji kafirci, ayi biyayya a guji saban Allah, ayi wa Allah subhanahu wataala biyayya a guji saba masa. Waɗannan su ne shari'ar. To kanun ne, doka ne da yake da alaka da kaddara kuma yake da alaka da shari'a. Gwargwadon yadda mutane suka riƙe wannan, gwargwadon kuma abin da za biyo baya na sakamako, na jin daɗi, na sa'ada, na ƙarfi, na ɗaukaka, na girma da sauransu, ko kuma abin da yake aka san haka. Gwargwadon yadda suka riƙe wannan sunnar, gwargwadon yadda za su samu ɗaukaka, gwargwadon yadda suka sake ta, gwargwadon kuma yadda za su samu ƙasƙanci da rauni. Wa antumul a'launa, ce in kuntum mu'minin. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Duk wannan za mu ga cewa nata'ij ne da suke biyo baya bayan riko da wannan sunna alqadariyya shar'iyya. Ash-shar'iyya ita ce sunnar Allah al-bashar. Za ga wasu mutane wani lokaci sun samu ɗaukaka, wani lokaci Allah ya ƙasa da su saboda asbab na sakin wannan dokoki na Ubangiji subhanahu wataala da ya shimfiɗa musu. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fadammarnaha tadmira. Saboda haka da suka saki hanyar Allah subhanahu wataala, sunnar sa ta gudana anan shine ya ruguza wannan, ya ruguza wannan ƙarya, wannan alƙaryar. Tilka qaryatu ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. وقد عبر عن هذا القانون العز بن عبد السلام بقوله. العز بن عبد السلام تفسير ابن عبد السلام اختصار لنا تفسير الماوردي النكت والعيون. To ga yadda ya kira, yadda ya bada Ya ba da bayanin ita wannan sunnar, ita wannan dokar, ya ce sunnatullahi tariqatuhu as-salifa fi nasri rusulihi wa awliyaihi ala a'dai. Sunnatullahi tariqatuhu, ce sunnar Allah ita ce hanyarsa, as-salifa wacce ta riga ta gabata, fi nasri rusulihi wa awliyaihi ala a'daihi, manzanninsa da masoyansa ya ba su nasara akan maƙiyansa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, game da yake cikin Majmu'ul Fatawa, yana cewa as-sunna hiya al-'ada allati tatadammanu an yuf'ala fi ath-thani mithlu ma fu'ila bi nadhirihi al-awwal, ولهذا أمر الله تعالى بالاعتبار. Wannan ita ce sunnar Allah. Me Allah yayi wa na farko da yayi kaza yayi kaza yayi kaza, to irinsa zai yi wa wanda zai zo daga baya, shi ma irin abin da yayi. Shine sunnar Allah. Na farko yayi abu kaza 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 kaza, to irinsa da zai biyo baya yayi irin wannan, to shi ma abin da Allah yayi wa na farko shi zai masa. Wannan ita ce sunna al-ilahiyya fil bashar. Shi yasa Allah ya ce ayi itibari, a ɗau izina. Me yasa ya ce a ɗau izina? Saboda in ka kula da me ya faru, wato idan an ce gemun dan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa. Wa yaqulu al-ustaz Muhammad Rashid Rida fi tafsir sunnati Allah fil bashar, ay inna amra al-bashar qad jara ala turuqin qawima wa qawa'id thabita iqtadaha an-nizam al-'am, wa laysa al-amru unufan kama yaz'umu al-qadariyya. Ba haka abin yake kasancewa kwatsam ba tare da Allah ya riga ya kaddara abin ba. Komai da ka sani Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara shi akan wasu hanyoyi wanda suke miƙaƙƙu. To waɗannan sunnoni guda biyu, sunanul kauniyya al-ilahiyya da sunanul kauniyya al-bashariyya, akwai inda suka haɗu, akwai inda suka rabu. Akwai abubuwan da ya haɗa su, akwai kuma abubuwan da ya raba su. To shine za mu kalla yanzu. Wa tashtariku shine al-ishtirak wal iftiraq bayna sunnati llahi fil kauni wa sunnati fil bashar. Tashtariku as-sunan al-ilahiyyah fil kaun wa sunan al-ilahiyyah fil bashar, dukkaninsu sun yi ishtiraki, sun yi tarayya a me? Fi kaunihi ma yattasimani bil umum, sun shafi kowa da kowa. Sunnatullahi fil kaun ta shafi kowa da kowa, sunnatullahi fil bashar ta shafi kowa da kowa. Saboda haka suna da umum da shumul. Sannan wa annahuma muttafiqani fil masdari wal khalqi wat taqdir. Waye ya halicci abin, waye ya samar da shi, ya kaddara shi, shine Allah. Duk sun haɗu a nan. Wal ahdaf al amma, da manufofinsu gaba ɗaya. Manufofinsu shine dan adam ya ji cewa shi bawa ne, kowane abu ya ji cewa shi a ƙarƙashin Ubangiji subhanahu wata'ala bawa ne. Wannan shine al-ahdaf al-amma. Fa masdaru sunan wal qawanin allati tahkumu al-ashya wahida ko wahid shine wa huwa Allah tabaaraka wa ta'ala. Wa masdaru al-ashya, abubuwa, wal ahya allati tutabbaqu alaiha tilka sunan wahid wa huwa Allah tabaaraka wa ta'ala. Da su abubuwan sunan din, da su waɗanda ake ɗabbaƙawa sunan din akan su, halittun da sunnonin suke hawa kansu su yi aiki, dukkan su maɓuɓɓuga su ɗaya ce, shine Allah. Shi ya samar da su, ba wani abu da ya samar da kansa. Fa huwa allazi khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira wa ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wa hiya jami'an tumathilu madhharan min madahir qudrati Allah wa hikmatihi wa ilmihi. Dukkan su da sunan ilahiyya alkauniyya da albashariyya, dukkaninsu suna nuna wani abu na hikimar Allah da kaddararsa, wani abu da yake nuna maka hikimar Allah subhanahu wataala, yake nuna maka cikar kaddararsa da ikonsa da cikar iliminsa, wa sa'iri asma'ihi wa sifatihi. Wa kullaha wujidat li maslahati al-insan. Nan ma sun haɗu, dukkaninsu an samar da su ne don maslahar ɗan adam. Sunan kauniya Allah ya yi su don maslahar ɗan adam. Sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Taskhir ne na Ubangiji dan ka amfana. Haka nan abin da Allah ya saukar na shari'a, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, in kai kaza ga sakamakonsa, in kai kaza shi ma ga sakamakonsa, shi ma wannan dan maslahar ka ne. Saboda haka a nan duk sun haɗu. Wujidat li maslahati al-insan wa intizami shu'un al-hayati wal ahya. ولهذا فإن بينها من التناسق والتكامل ما يكون بين أفراد الأسرة الواحدة. Saboda haka suke da alaka da juna da taimakon juna. Sunnar kauniya da sunnar ilahiyya tare suke aiki, ba kowace tana aikinta ita kadai ba, duka akwai tanasuq a tsakaninsu, akwai tuntuɓar juna da fahimtar juna da aiki tare. Kamar dai a ce 'yan gida ɗaya wanda suke family ne guda ɗaya, suna aiki iri ɗaya, suna taimakawa junansu, suna da kuma hadafi guda ɗaya. To wannan kaga duk a nan as-sunan Al-ilahiyya da al-bashariyya da al-kauniyya sun yi ittifaqi anan. To a ina suka rabu? Wa yaftariqani fi ma yali, ga abubuwan da suka raba su, kamar abu guda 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 huɗu na ambata anan, wanda suka raba sunnar ilahiyya fil kaun da sunnar ilahiyya fil bashar. Anna sunan al-kauniyya wadihatun madbutatun bayyina. Shi yasa aka ce kowa da kowa yana gane ta bil fitra, saboda bayyanarta. Ba buƙatar sai an yi wa mutum wa'azi, an karantar da shi, an ja hankalinsa, an tsoratar da shi, sannan zai gane sunnar Allah fil kaun. Ya san in ya sha dafi mutuwa ce, ba buƙatar sai an ja kunnensa cewa kakka ja dafi ne, yayi dafi ne, to sai an ja kunnen kan ce kakka sha, ba buƙata. Wuta tana ci balbal, ka zo ka shiga, ka shige ta, yana buƙatar sai an ma wa'azi? Ba buƙata. Wuta ce, in ka shiga ƙona ƙona za ka yi. Inda mutum da hankalinsa, ba dabba ba, ba ko dabba ce ta san abin da zai cutar da ita. To ita sunna alkauniya wadiha ce, bayyana ce, kowa ya san da ita. Yashulu at-ta'arrufu alaiha bihaythu idha urifat amkana al-hukmu ala nata'ijiha. Shi yasa duk wani abin da yake sunna ce ta kauniya, kawai so ake asanta, hanya kawai ka santa. In ka santa shikenan zaka san nata'ij ɗinta. In ka san wuta tana kuna, shikenan ka san cewa duk abin da aka samu za ta ƙone shi. In ka san abin nan a fridge, in an sa abu yakan daskare, shikenan ka san abin nan in ya kai sanyi, ya kai digiri kaza, to zai zama kankara, shikenan. Daga zarar aka kai wannan sanyi ya kai wannan digiri, to ruwa zai iya zama kankara, shikenan. Ko zafi ya kai digiri kaza, zai iya zama, zai iya tafasa, shikenan. Saboda haka wannan abu ne wanda kawai sanin sani, daga zarar ka san sa zaka san natijarsa. Da inda aka ce maka kaza da kaza ya haɗu, to zai bada kaza, shikenan. Shi yasa ilimin kamar lissafi ne, ilimin sciences kamar lissafi ne. Kawai za a gaya maka ai an gane kaza da kaza an haɗa sai yana bada kaza, shikenan. Baya buƙatar sai an tsaya an yi ta maka dogon sharhi, an yi ta kawo maka hujjoji na hankali sannan ka gamsu. Falma'u masalan yatajammadu idza balagat burudatuhu darajatan muayyana wa yaghli inda darajatin muayyana. Wa min dhalika ma'rifatu kusufi ash-shams wal qamar, sanin yaushe rana da wani lokaci rana take kusufi, wani lokaci wata yake kusufi. Wannan duk suna cikin sunan kauniya. Asbab din kawai ake sani, in an san asbab din an san za su faru. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa da wuya kaga alfalakiyuna sun yi ittifaki akan cewa za a yi kusufi na rana ko na wata kuma ba a yi ba, saboda kamar kasancewa yau Lahadi gobe Litinin, tunda ka san yau Lahadi ka san abin da zai biyo baya Litinin ne. Saboda haka ba maganar cewa an ce yau Lahadi kuma a zauna ana jayayya ana rigima cewa gobe Litinin din ce ko ba Litinin ba, kowa ya ka dalili, ba buƙatar wannan. Saboda da ka san cewa yau Lahadi to ka san gobe Litinin ne. To haka ilmul falak yake, ilmul hay'a haka yake. Lissafi ne kawai sanin cewa tafiyar taurari ga yadda suke tafiya. Saboda haka in suka kai lokaci kaza abu kaza zai iya kasancewa. Sai za a gane lokacin damana, lokacin rani, abin nan kaka da sauransu. Wa mawasimul amtar wa ghayriha, wa kadhalika kaunun nari tuhriq wal jadhibiyyatu tajzibu al ashya min al a'la ila al asfal wa hakadha. Duk wannan abubuwa ne wanda suna takhda li hadha al qanun al qahri al kauni. Saboda kaga sun sha bamban da sunan ilahiyya al bashariyya. Sunan ilahiyya al bashariyya ba haka suke da wannan wuduh ba. Shi yasa za a zo a yi ta mutum wa'azi akan cewa yi kaza maslahar ka ce, ya ƙi. A ce bar kaza zai cutar da kai, ya ƙi bari. Saboda ba wuduhin su ba kamar wuduhin sunan kauniya ba ne. An gane ko? Anna sunan Allah fil kaun tajri wa taqa bi tariq al-qahr wat tanjiz. Bi tariq al-qahr ba zabi, ba ka da zabi. At-tanjiz shine al-aniyya. Da zarar abu kaza ya faru to kaza ne zai biyo baya nan take. Shine at-tanjiz, shine al'aniya. Na fassara maka shi da al'aniya. Al'aniya daga al'an. Saboda haka da zarar ka sa hannunka a wuta, me zai biyo baya? Ƙonewa. Kuma baka da zaɓi ka ce ka yadda ka ƙone ko baka yadda ka ƙone ba, baka da zaɓi. Dariqatul qahr kuma wat tanjis. Da zarar mutum ya sha dafi to abin da zai faru da shi shine wannan dafi zai masa tasiri a jikinsa. Saboda haka wannan ita shine ita sunnar alkauniya haka take.
Tana tafiya bi tariqati al-qahr wat tanjiz. Amma sunanullahi fil insan, sunanullahi fil bashar, fa hiya sunnatun marina, ay ghayr qahriya. Ghayr qahriya, kana da zaɓi yau kai musulunci ko ka ƙi. In kana musuluncin, ka bi doka, ka kauce wa abubuwan da Allah ya haramta, ko ka kauce musu, ka kauce wa riba da cin haram da zalunci, ko kuma ka ce ka musulmi na ma ka kauce musu ba. Saboda haka anan babu, suna ce marina, akwai flexibility, an baka dama ku yi nan ko kaza. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Tahtamilu khasiyat al-ihmal ba'd al-waqt li salih al-insan. Sannan tahtamilu khasiyat al-ihmal, ba ta da al'aniyya wa tanjiz kamar yadda sunnatullahi al-kauniyya take da shi. Saboda haka mutum yana saban Allah, ba nan take Allah yake kama shi ba ai. Ba kamar ka sa hannunka a wuta ba, nan take zaka ƙone. A Ubangiji yakan dan daga wa mutum kafa, yana tai, yana tai. Wa umli lahum inna kaydi matin, sa'astadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ya ta daga musu, ya ta daga musu dan maslahar shi dan adam kansa. Daga kafar da Allah ya yi wa dan adam anan saboda maslahar sa ce, wataƙila ya tuba kafin mutuwa ta zo masa, ya tuba, ba a kama shi nan take ba. An gane? Saboda haka ita sunnatullahi fil bashar laysa laha khasiyatu at-tanjiz. Ita Allah yana daga mutum kafa, ka saba wa Allah sai ƙyale ka har zuwa lokacin da ya ga dama. Wa in kanat tanfuzu wa taqa'u wa la budda fi nihayati al-mataf. A ƙarshe dai dole abin zai faru, in ka ƙi ba ka ƙi gani ba ne. Ƙarshe dai in mutum ya ƙi ji, ya ci gaba da abin da yake yi, to zai ga natijar abin da yake ya faru da ƙarshe. Amma dai ba nan take da ya fara ba shikenan nan take abin ya biyo baya. Ɓarawo ne yana sata, an yi ma wa'azi, an ma ya ƙi daina, wata rana zai shiga hannu. Wata rana rab, rana abin nan, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. To na rana ɗaya ita ce natijar ƙarshen. To ita ma dai dole dai akwai natija, dole ce akwai natija, ba zai yiwu a tafi a haka babu natija ba. Sannan abu na uku, anna sunan ilahiyya fil insan ta'malu fi hayati al-umami khususan wal afrad umuman bi suratin mutashabika, fa hiya manzumatun wahida. Ta'malu fi hayati al-insan, fi hayati al-afrad, a ɗaiɗaikun mutane, tana aiki a ɗaiɗaikun mutane, tana kuma aiki a cikin al'umma gaba ɗaya, amma bi sura mutashabika, a haɗe suke. Shi yasa za ka ga cewa laifin wasu ya shafi wasu, wasu za su iya laifi, idan Allah ya tashi kawo uquba kuma ta shafi kowa. Yanzu abin da yake faruwa a ƙasarmu da sauran wasu ƙasashe na duniya, ai ba laifin kowa ba ne, wasu ne suka yi sanadiyar Allah ya jarrabi mutane da wannan, amma kuma kowa take shafa. Taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Saboda tana da alaka da kowa, kuma ta'malu bi sura mutashabika, ba kamar sunan kauniya ba. Sunan kauniya wanda ya sa hannunsa a wuta shi zai ƙone, ina kusa da kai ban sa ba, ba zan ƙone ba. An fahimta? Ita tana shafar kowace, tana aiki ne ita kadai. Rana da wata, kowa abin nan, kowanne yana tafiya a falakinsa ne, kullum fi falakin yasbahun, ba ruwan ɗaya da ɗaya. An fahimta? Saboda haka a gidanka kana da fridge, kana da kuka gas, kana da waye, kana da waye, wannan in ya lalace ba zai shafi wannan ba. Saboda haka sai ka tashi a rana abin nan, fankokinka ba sa aiki, amma fridge ɗinka suna aiki, kowanne yana tafiya a abin nan. Amma idan sunna ce kauniya, sai ka ga wake ɗaya shike ɓata miya. Sunnal bashariya. وليس الأمر كذلك في سنن الكون المادي، أي إن السنن المتعلقة بالإنسان لا تصح تجزؤها ولا أن تفسر بالعامل الواحد، وذلك لأن الإنسان فردا أو أمة كل لا يتجزأ، فهو في تأثره وتأثيره بالظروف والأحداث، كما أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم بأنه إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. To haka ita sunan bashariya take, tana da alaƙa da kowa da kowa. Mutum ɗaya sai ya jawo mutane da yawa, sai ya jawo mutane da yawa, kuma abin ya shafe su, kamar jiki ɗaya al'umma take. Kal jasadul wahid idza shaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahri wal humma. Abin da ya shafi, abin da ya faru ga musulmi a yaƙin Badar, a afwan, a yaƙin Uhud, Ai ba duka ne suka yi abin da ya faru ba, wasu ne daga ciki abin ya zo ta ɓangaren su, kuma da aka tashi duka abin ya shafa, duka hazimar sai ta shafi duka aljaish ɗin, har ana cewa an kashe manzan Allah, an kashe manzan Allah. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Wa hiya wa in badat sunanan mukhtalifa fi zahiriha. A zahirin sunan al-kauniyya al-bashariyya kowace sunna za ga kamar ita kaɗai ce. An-nasr wal hazima sunan lin-nasr wal hazima sunanun, wa li husul al-barakati wal amn sunanun, wa lil uqubati sunanun thalitha, wa hakadha, illa anna bainaha takamulan wa tabadulan fi at-ta'athur wa at-ta'thir, bihaythu la tuhsamu natijatu sunnatin minha duna mura'ati janib as-sunan al-ukhra. Shi yasa za ga cewa a tare suke aiki. Nan gaba za ka samu tafsilin wannan. Mu karasa da cewa ga lokaci, bari mu karasa. Wa amma sunanul kauniyya fa kullu qanunun yastaqillu 'adatan bi shurutin idza tawafarat, kamar yadda muka ce hasalna 'ala an-natija 100%, falil ghalayani qanunun khassun mustaqillun bihi, wa litakawun al-ma'i qanunun akhar, wa litajammudihi qanunun thalith. Kowanne yana aiki shi shi kadai. الرابع أن السنن الإلهية في الإنسان مع اتصافها بالمرونة فإنها مضطردة وثابتة. اتصافها بالمرونة، المرونة كما إن muka ce ba lalle ne nan take abin ya faru ba, amma kuma duk da haka sunna ce muttarida, wato tana tafiya ba ƙaƙƙautawa, babu wani lokaci da take yankewa. Wa thabita, kuma za ta caccanzawa, tana da al-ittirad wa thabat, kamar yadda zamu zo mu yi bayani a cikin khasa'is na sunan ilahiyya fil bashar. Min khasa'isiha al-ittirad wa thabat, ba ta canza. Sabanin sunan kauniya, as-sunan kauniya qad tatakhallaf, shi yasa ake samu mu'jiza. Ko mu'jiza ai saba ma wani abu ne na abin da aka saba a halitta. A ce ruwa ya bubbugo tsakanin tsin yatsu guda biyu, wannan ba haka Allah yake gudanar da abu, amma yayi. Ko abin da zai zo ya faru a ƙarshen duniya, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, kaga sunna ce ta Allah al-kauniya, amma Allah ya canza ta. To sunnar Allah al-kauniya qad tataghayyar, laysa laha thubut, takan iya canzawa, musamman abin da za a ba wa annabawa mu'jizozin su. Amma as-sunan al-muta'alliqa bil insan bil bashar, wannan ba ta canza. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wannan tun daga kafa duniya har zuwa ƙarshen abin nan, wanda yake kyakkyawan aiki ya ga kyakkyawan sakamako. Ba lokacin da wani zai kyakkyawan aiki a bashi mummunan sakamako, ko ya munana kuma ya je samu kyakkyawan sakamako, ba zai yiwu ba. Saboda ka tattasimu bil ittirad wa bil thabat. An gane ko? ولا يمكن لها ذلك بخلاف السنن الكونية المادية، فقد تنخرق وتتخلف لتحقيق اضطراد السنن في الإنسان. بهذا جرت سنة الله الحكيم، وسيأتي توضيح هذا في بيان خصائص السنن الإلهية المتعلقة بالإنسان. أنت من لوكتي yayi gashi ko rabin to mun gudun doshi rabi, amma dai ina fatan abinda muka ji ya sa mun fahimci inda takardar ta sa gaba da abinda takardar take tattaunawa a kansa. Za mu zo gaban abinda ya shafi khasa'is. Ina ga in an amince, sati mai zuwa ni zan fito insha Allah, wanda suka ga za su fito. Sunna cewa sunna ce kauniya tattasifu bil muruna.